Bai bani abinci tun wancan shekara, farko shekara da ya wuce, ya ce in ringa ci da kaina. Ina ci da kaina, daga wurin kuma bai bani kwanci hankali. Abun da guda zai yi min shine duka kullum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
A masu kallon mu, barkanmu da haka. A halin yanzu muna tare da tabar Allah da za mu so ki fara da gabatar mana da kanki. Mi a sunanki?
Sunana Mercy Ismail.
Ga ki a wannan ofishi na a Human Right, me ke tafe da kiya?
Abin da ya sa na zo saboda matsaloli da ina gani ga aure na. Kullum yana doke ni, sannan kuma ban da kwanci hankali. Ba wanda ya taba saurare magana na. Ko na yi complain, za su ce ni na cika surutu, ba su bani dama na yi magana abun da ke damuna. Kuma abun ya ishe ni da yana ce min in ban bar gidan shi ba, duk abun da na gani ni ne na jawo. Shi yasa na kawo ga Human Rights ya taimake ni, sannan kuma ina neman justice.
Wani ne ke dukanki?
Mai gidana.
A yau shekarar ku nawa da aure ko kwanan ku nawa da aure?
13 years, shekara 13.
Shekarar ku 13 da aure. A ina ya auro ki?
Daga Kogi zuwa nan Zamfara.
A shi ɗan asalin ina ne?
Ɗan Kogi ne shi ma.
Ok, do abin gan ku guda.
Duk yaren mu guda.
Yaren ku guda, addinin ku guda.
Haka ne.
To yanzu kamar dami dami yake miki?
Bai bani abinci tun wancan shekara, farko shekara da ya wuce, ya ce in ringa ci da kaina. Ina ci da kaina, daga wurin kuma bai bani kwanci hankali. Abun da guda zai yi min shine duka kullum. In na yi magana, ba wanda ya taba saurare ni ko kuma su bani dama na yi magana.
Ko zaman wannan lokaci kuna da 'ya'ya tare da shi ya?
Muna da yara uku.
Duk maza ne ko duk mata ne?
Duk mata.
To ba ku yi yunƙurin ƙila kaiwa ɓangaren shugabanninku na addini ba ko kuma na ƙabila ku ba?
Gaskiya akwai lokaci da na kai karan shi wurin mai gidan shi, shi ma pastor ne. Amma duk abun da ya ce ran nan ba wanda ya yi aiki da shi ko ga wasa. Da shawara da matan ya bashi bai taba amfani ko da guda ba.
To kin ƙara komawa wurin su kin sanar da su cewa bai ɗauki shawarar da kin ka ba su ba?
Gaskiya ban sake ba, saboda shi yana gaya musu cewa ni ina bashi wahala, kuma ba su taba tambaye ni cewa to gashi gashi, sai dai ka ji ga bakin wani a ce ni muguwa ne, ba suna da ba su taba yi min ba.
To yanzu da kin ka zo a wannan ofishi na Human Rights, sun ɗauki wani mataki, ko kin gamsu da matakin da sun ka ɗauka?
Gaskiya sun fara doka mataki da ni ma ina jin daɗi, sun bani dama na yi magana abun da ke ci min zuciya, yadda yana ci min mutunci ba wanda ya saurare ni. Yau sun bari na yi magana abun da nake ciki da ba wanda ya saurare. Yanzu kuma ina jin daɗi.
To ko kina ganin cewa ƙila haka zai kawo ƙarshen matsalolin da kike fuskanta?
Eh, gaskiya yanzu sun bani assurance cewa za su doka mataki, sannan kuma duka da yana yi min zai daina.
Wane kira zaki ga sauran 'yan uwanki mabiya addinin Kirista da kuma ma 'yan ƙabilu irin naku na cewa ƙila idan suna da wani matsala na damun su, wannan ƙofa a buɗe take, duk da cewa waɗanda annan duk Hausawa ne, duk Musulmai ne, cewa za su saurari kokensu kuma su share masu hawayensu?
Gaskiya zan ce duk mata da yana ciki yana fuskanci da irin abubuwa da nake gani da duka da cin mutunci, ya sa bai ba su sha, ya zo Human Rights, don gaskiya suna kare haƙƙin mata.
To masha Allah, muna godiya. Ne sunanka?
Sunana Sumaila Yusuf.
Sama'ila Yusuf.
Yusuf.
A menene addininka?
Christian.
Daga wacce jiha kake a Najeriya?
Kogi State.
Kogi State. Shekarar ka nawa a nan Zamfara?
Zamfara yanzu na kai shekara 25.
A wannan mata da a kusa gare ka, menene alaƙa ku da ita?
Mata na.
Matarka ce ta kawo ƙararka a wannan ofishi cewa kana mata wasu abubuwa da ba su dace ba. Ka dai ji su. Me a gaskiya abubuwan?
Gaskiya ya kai kawo kara na, na riga mun yi magana da shi.
Ka ɗan ɗaga murya.
Gaskiya ka kawo man kara nan, kuma mun yi rajista, ya yi magana da shi, da mu kuma na yi mashi bayani me yake da zuciya na, shi kuma ya yi nashi, shine mun zo mu kai ƙarshe da magana.
Ta ce Kana dukanta, kana mata, kana hana mata abinci. Don me kaka mata haka?
Wani abinci ba a haɗa mata abinci ba.
To dukanta da ka kai fa?
Kamar
Kana bugunta.
Lokaci na bugun ga akwai mene ya faru. Ba na gan shi kawai na bugun sa.
Eh to, amma kana ganin duka gare ta kamar shi ne ya dacewa? Ba iyayenta sun ka yadda da kai sun ka ba ta aurenta ba?
Shi ne. Ban ji wannan.
Eh?
Ban ji wannan amsa ba.
A iyayenta ai sun yarda da kai, sun ka ɗauke ta sun ka baka ko?
Eh, eh, haka ne.
To don me idan ta ma laifi haka dukanta ba tare da ƙila ka kai ƙararta ga mahaifanku ba?
Na kai kara da maman shi. Lokaci ya yi man laifi, na kai kara da maman shi, na yi mashi bayani.
Ta ce ta kai ƙararka a wurin fasto ɗinka.
Eh.
Na akan cewa kana dukanta amma baka ɗauki matakin da ya dace na denawa ba.
Ba haka ne. Ya kai kara, an yi mun magana, sai na ansa kuɗi, in raba shi biyu, in ba shi guda. Muna yi. Shi ne ya ce to ba.
Yanzu wani tabbaci za ka ba mu cewa daga yanzu ba za ka ƙara cin zarafinta ba ko dukanta ba?
Yanzu saboda na zo na ya kai nan kara, mun ji laihina, shi kuma ya ji laihin shi. Na yi ma alkawari ba zan taɓa taɓa shi ba.
To idan ka yi kuma ƙara ƙila taɓa ta?
A ɗauko mataki.
To masha Allah, muna godiya. A masu kallon mu, halin yanzu muna tare da ɗaya daga cikin jami'an wannan ƙungiya wanda za mu so ya fara gabatar mana da sunansa da kuma muƙaminsa a wannan ƙungiya.
To, bismillahirrahmanirrahim. Sunana Malam Aminu Aliyu Maiduguri, kuma ni ne mataimakin shugaban wannan ƙungiya na jihar Zamfara, wato Human Rights Defenders and Advocacy Center.
Ga mu a wannan ofishi da ke Kambar Plaza Gusau, a kuma mun isko kuna wasu kyasa-kyasai. A na farko da wasu waɗanda ba ma kusan in ce ba a cika samun ire-iren su ba suna kawo ƙorafi a cikin irin wannan ƙungiyar, kasance majoritin waɗanda ke aiki a wannan ƙungiya musulmai ne ko masu kawo ƙorafe-ƙorafe musulmai ne. To sai ga mun samu wanda ba Hausawa ba ko ba musulmai ba sun kawo ƙorafi. Shin ko kuna samun irin wannan ƙorafe-ƙorafe akai-akai?
Eh, magana ta gaskiya, mun sha samun irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe, musamman dama matsalan aure shine ya fi addaban kowane al'umma a wannan zamanin yanzu. Mun sha samun irin wayannan kuma Allah cikin ikon shi ya sa mun yi nasara an daidaita abubuwa yadda ya kamata a yi su.
A to ya kuke gani irin waɗannan waɗanda ba addinin mu guda da su ba, ba kuma al'adar mu guda da su ba, ba kuma harshen mu guda da su ba, ya kuke fuskanta a ƙila shawo kansu a samu nasara kamar yadda muka
Eh to, na farko dai abin da nake so mu fahimta shine dukkanmu 'yan adam ne, kuma duk Allah ne ya halicce mu. To kuma na biyu, gaskiya akwai buƙatar mutum ya san waɗannan abubuwan kafin ya zo ya zauna ya ce zai gudanar da waɗansu abubuwa tsakanin irin waɗannan. Saboda kaga yanayin auratayyansu daban ne da na mu musulmi. Saboda haka akwai buƙatar sai mutum ya san yaya suke yin aurensu, yaya auren yake a addinance ko kuma ya auren yake a wurinsu. Sannan kuma sauran abubuwansu dai da duk yake abin nan sai mutum ya san shi. Sannan muke zama mu abun nan. Kuma mafi yawancinsu wasu suna jin Hausa, waɗansu kuma ba su jin Hausa sai Turanci. To kaga dole ne sai an samu wanda yake da ƙwarewa akan Turanci sannan kuma da rubutu, saboda a fahimci ainihin matsalar, saboda a san shawarwari da ya kamata a bayar
Dukkanin waɗannan ɓangarori biyu, da macen da namijin, dukansu sun nuna mana kamar sun gamsu da irin matakan da kun ka ɗaukan masu, kuma sun sha alwashin gyara zamantakewarsu. Shin ko a taku mahanga, ko kun ga cewa abin an kawo ƙarshe ne an?
Eh to, magana ta gaskiya, shi lamarin aure kaga abu ne mai wahalan gaske. Akwai jarabawa da yawa a cikin shi daga kowane ɓangare, gefen mace da gefen namiji. To kuma idan aka samu wani ɓangare yana son ya yi, yana son wani ɓangare ya yi abun da wancan bai saba yin shi ba, ko kuma bai san shi ba, ko bai san muhimmancin shi ba, to a nan akwai matsala. Saboda haka yanzu abin da muka yi resolving a report ɗina da na rubuta, wanda zan gabatar ma shi mai girma coordinator da kuma sauran masu ruwa da tsaki, shine za mu yi kaman counseling ɗinsu. In aka kai ƙarshe, za mu rubuta recommendations, za mu sa jami'anmu waɗanda za su ringa zuwa gidansu a sati-sati ko sati biyu ko kuma kowane wata, za su ringa diba su gani abin da muka ɗora su a kai yana yiwuwa. Idan hakan yana yiwuwa, to muna da tabbacin cewa za a samu nasara. Idan kuma aka samu akasin haka, za mu sake dawowa mu zauna da su on a drawing board, sai mu ga yadda ya kamata.
Wane kira za ka yi ga sauran ire-irensu na ganin cewa sun shigo irin wannan ƙungiya, sun rinƙa kawo ƙorafe-ƙorafensu domin a cewa ba ana hulɗa da musulmai ba ne ko kuma Hausawa kawai ba?
Eh to, magana ta gaskiya, dama shi idan Hausawa sun ce abin nan gaskiya ita ke sai da kanta ko abin nan. So magana ta gaskiya, wannan ba su ne na farko ba. Ina ganin sun kai na shidda ko na bakwai. To wadda muka fara yi mata ita ce ta jawo ta biyu, ta biyu ta jawo ta uku, to har yanzu gashi an zo wannan lokacin. Saboda haka ina ganin gamsuwar waɗancan iyalan zai sa waɗansu da yawa daga cikinsu su zo. Kuma magana ta gaskiya, idan suka zo nan, muna tsayawa tsakani da Allah. Komai za ka yi shi, ka yi tsakani da Allah. Kuma wannan shine abin da musulunci dama ya gada. Ka tsaya ka yi tsakaninka da Allah, kuma in shaida ce ka ba da ita ko da akan waye ne. Wurin wannan yin abu tsakani da Allah da adalci, ba a ce sai musulmi kaɗai za ka yi ma ba, a'a.
Bari mu kalli wannan wanda motar banki ta buge. A ire-iren kyasa-kyasansu, ya kuke samun su a wannan ofishi?
Eh, wato magana ta gaskiya, muna samun irin wayannan cases ɗin suna ɗan dama. Musamman za ka ga muna so muna kwatanta abun ne da irin yadda jami'an tsaro ma ke irin guje-guje a kan titi, su ma suna yin irin waɗannan abubuwan haka su kuma bankuna. To magana ta gaskiya ma, ban ga dalilin da ma wai za a ce motan banki don ta ɗauko kuɗi wai har ta hau hanya tana gudu fiye da kima ba. Wannan ba dalili ba ne. Kuɗi ya fi mutum ne? Su kuɗin nan ana ɗaukan musu matakai ne, ana tafiya da sojoji, ana tafiya da 'yan sanda. Saboda haka menene wani abun guje-guje a ciki wanda har za a zo a salwantar da ran wani ko a ji ma wani rauni a kai? Saboda haka ni na ganin wannan abubuwan ya kamata a ce ita gwamnati ta hana. Idan kuma ta hana ba su hannu ba, to magana ta gaskiya mu za mu sa ido kuma za mu fara takura su sai sun biya diyya. Don biyan diyya shi kaɗai ne zai gyara waɗannan irin abubuwan da ake yi. Kuma ina kira ga sojoji da 'yan sanda duka, ina ganin suna yin irin wayannan abubuwan. Duk Najeriya in ka je za ka iske suna yin irin wayannan abubuwan. Maganan ma ita ce hatta da ita kanta gwamnati, ko kuma ka iske tawagar gwamna ko tawagar mataimakin gwamna ko ta wani sanata an shigo cikin ana ta guje-guje. Menene dalili? Don me yasa lokacin da suke kamfen suke bin waɗannan mutanen da suke gudunsu? Me yasa suke bin su? Har ƙauyukansu suke bin su. To yanzu don sun samu wuri kuma shikenan sai mutum ya koma cikin mota mai gilas baƙi ya rufe, shikenan ai ta guje-guje a har a ringa ji ma mutane ciwo. Wannan ba dalili ba ne.
To masha Allah, muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi.
Sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
How much you guys are? You are more than 10.